زماني وفيه العجب، ففيه التراب يساوي الذهب، وفيه أناس تحب السبات وتغفو بجهل ودفن الكتب. رجال تعالت بزعم الفنون تجاهد تبكي لأجل الطرب، شباب يقلد فسق الشعوب، وشوم ونفخ مثال الشنب. ومن
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum.
Masu kallonmu da sauraron mu, barkanmu da sake haɗuwa ta cikin wannan shiri mai suna Bakon Albani TV. Shirin Bakon Albani TV shiri ne da ke tattaunawa da baƙi mabambanta daga garuruwa mabambanta da suka kawo mana ziyara daga garuruwan da suke. A yau insha Allahu za mu karɓi baƙuncin wani bawan Allah wanda za ku ji sunan shi daga bakin shi daga kuma inda ya zo. Daga bisani ma iya musu wasu tambayoyi wanda suna da alaƙa da ainihin ziyarar da ya kawo mana a gidan wannan talabijin mai albarka. Da farko malam, muna maka sallama irin na addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A masu kallon mu da sauraro za su so su ji yaya sunan malamin.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Imam Attahir Badamasi Dodo daga jihar Zamfara, Ƙaura Namoda Local Government.
Na'am. To Malam Attahir ko?
Na'am.
Malam Attahir Badamasi, muna maka ainihin barka da zuwa, kuma muna godiya da wannan ziyara da aka kawo mana domin sada zumunci daga jihar ainihin Zamfara. To Malam, za mu so mu ji a taƙaice ɗan tarihinka kaɗan daga cikin abubuwan da suka sauƙaƙa.
Na'am. Sunana Attahir Badamasi Dodo daga Zamfara, Ƙaura Namoda, Najeriya. Na yi karatu na Islamiyya da na boko tun daga firamare har zuwa sakandare a jihar Zamfara.
Na'am, duka a jihar Zamfara.
Duka a jihar Zamfara.
Na'am.
Daga bisani na je na fara karatu a jami'a ta Bayero.
Na'am.
Bayan na fara jami'a ta Bayero kuma, sai na samu admission a jami'ar ƙasa da ƙasa ta Afirka da ke Sudan.
Na'am.
A fannin pharmacy, yani saidala.
Na'am.
So cikin ikon Allah na tafi na fara karatu a can wurin. Muna ta karatu kuma sai aka samu jarabawa ta yaƙe-yaƙe da ake ta yi.
Na'am.
Muka dawo gida Najeriya, sai muna ta karatu ta online.
Na'am.
So bayan mun cimma lokacin da ya kamata a ce an yi jarabawa, sai aka turo mu Zaria domin mu yi jarabawa.
Na'am.
To tuni dama muna da buƙatar a ce mun zo mun samu irin waɗannan majalis na da'awa da yawa, kuma mukan kai ziyarori wurare daban-daban. Allah dai abba ya kaddara muka taɓa zuwa a wannan wuri ba.
Na'am.
Sai gashi kuma jarabawa ta kawo mu.
Na'am.
Bayan mun zo sai muka ga dacewa da ganin dole ya ma zama dole gare mu a ce mun kawo ziyara a wannan majalisi, wanda shekara da shekaru mukan saurari karatuka tun daga na malam har zuwa sauran malaman da ke gudanar da karatuka a wannan wuri.
Na'am. Na'am.
Kuma mukan fa'idantu kuma mu karantar da wasu akan irin abubuwan da malam ke karantarwa na tafarki ne na salaf.
Na'am.
Kuma 'yan uwa da yawa sukan ji labarin waɗannan wurare waɗanda mu yanzu gashi Allah ya kawo mu wannan wuri.
Na'am.
Kuma muna cike da farin ciki ƙwaran gaske da zuwan mu wannan wuri, waɗanda ko da yaushe muka yi sallah da abubuwa mukan tuna da malam.
Na'am.
Kuma wallahi mukan yi mashi addu'a a wurin majalis namu na karatuka, da shi da sauran 'yan uwa da suka ba da tasu gudunmuwa ga ɓangaren addinin musulunci.
Na'am.
Alhamdulillah.
To masha Allah. To malam, kamar yadda ka faɗa a cikin bayananka, ka ce ka samu admission a BUK bayan ka kammala karatuttukanka a ƙananan matakai a jihar Zamfara. Daga nan kuma Allah ya taimaka ka samu admission a jami'an ƙasa da ƙasa da ke Sudan.
Kuma bayan an samu matsalar rashin tsaro kuka dawo gida, kuma kun ci gaba da karatun ne kamar yadda ka faɗa ta online ana assessing ɗinku, ko kuwa ka dawo kenan har sai abubuwa sun lafa, ko kuma abubuwa sun lafa yanzu ya bayanin komawa, ko kuma a nan ne za ku yi ku gama?
Eh to, ga yanzu dai babu magana komawa Sudan. Iyaka da ita jami'a ta zaɓi wasu ƙasashe waɗanda za a je a yi karatu, kana karatunka ta online. Za a turo maku karatu tare da malami ku yi ta online, abubuwa dai haka da sauransu. Bayan kun ƙare sai ku je ku yi jarabawa. Amma akwai ƙasashen da kuma suna da branch a wurin, irin Misira da Saudiya. To irin su yanzu idan ina da buƙata zan iya zuwa in biya kuɗi in koma can branch nasu sai in yi karatu a Misira ko Saudi Arabia. Sai ka yi karatu a wurin. Wanda kuma ba zai iya zuwa ba ko kuma babu halin zuwa, zai ci gaba da karatu ne ta online. Akwai branch da suka buɗa a wasu ƙasashe wanda yanzu irin Najeriya branch nasu na nan ne, amma irin 'yan Ghana, 'yan Nijar, Kwatano da Togo da dai sauransu da 'yan Chadi, duka muna tare da su a wannan wuri domin gudanar da jarabawa. A wuraren su babu wannan wuri, sai aka kawo su a nan domin su yi wannan jarabawa. Bayan ka yi jarabawa, yanzu misali irina ina final year a pharmacy. So sai in zo in yi jaraba. Idan ni jarabawa ƙarƙashin na ƙara jarabawa, za su baka project ka yi duk abin da ake yi matsayin kamar ma kana makaranta. To bayan ka kammala sai kuma a turo maka da result ɗinka a nan Najeriya, duk inda hake ko ƙasar da kake. Lalle.
To masha Allah. A mataki na duniya dai akwai ci gaba, an samu ci gaba, babu wani yanayi da zai zo in dai akwai dama a ce ba za a samu daman yin karatu ba.
Gaskiya ne.
To malam, shi wannan guri da kuka zo kuka yi jarabawa, shin a cikin wata jami'a ne ko wani makaranta ne da yake reshensa can a nan Zaria ne ko a Kaduna ne?
Eh, a nan Zaria ne. Yana daga cikin branch na Barewa.
Na'am, Barewa
Lalle. Barewa College, ƙwarai da gaske.
Na'am. To masha Allah. To malam, kamar yadda ka faɗa a bayananka, baka taɓa zuwa Zaria ba, ko ka taɓa zuwa Zaria baka taɓa kawo ziyara wannan cibiya ta Darul Hadisi Salafiya mai albarka ba. To zuwanka, shin akwai wani bambanci da ka gani sakamakon bayanai da kake ji a baya, ko kuwa dama abin da kake ji ne ka zo ka gani?
Gaskiya wannan wuri yana daga cikin wuraren da daga cikin karatukansu, ko ɗazu ina haɗa ma 'yan uwana.
Na'am na'am.
Na ce daga cikin karatukansu da abun da suke faɗa, ni na zo na isko shi zahiri. Akwai irin wurin Malam Bello Yabo. To shi ma na je na samu abubuwan da yake karantarwa a haka kuma tafarkin yake. Tsakanin da Allah wannan wuri karatukansu ya yi daidai da abun da suke karantarwa na salafiya, ɗabi'unsu da abubuwansu. Ka san akwai majalis da za ka samu da'awar daban, ɗaliban daban, tahiyar ɗaliban daban, kuma tahiyar da'awar daban. Amma tsakani da Allah wannan wuri da ni zo na fahimci karatukan da ake yi da kuma abun da ake karantarwa shine abun da ɗaliban da kuma malaman suke ɗabbaƙawa.
To masha Allah. To malam, daga ƙarshe, kamar yadda ka ce ka taho daga jihar Zamfara, wannan shine bayani muke nema a wurinka na ƙarshe. Shin ya batun tsaro a Zamfara sakamakon abubuwan da suke faruwa a taƙaice?
Na'am, to Zamfara alhamdulillah ana samun canji na harkar tsaro. Da yawan abubuwa akan faɗe su tsakani da Allah saɓanin yadda abun yake. Domin akwai wata mahaifiyata da ta zo daga Bauchi, duka bai yi sati guda ba yanzu. Abun da ake nuna musu da abun da ake karantar da su cewa ko hanyar Zamfara ma ba a bi. To ta zo ta ga motoci na tahiya da komai, take tambayar direba cewa ya aka yi a Zamfara ashe ana tahiya. To mutane ne suna giɗaɗa abun da saɓanin yadda yake. Yanzu akwai wanda suna ganin yanzu idan za ka je Zamfara ko kana Zamfara cikin Zamfara da an buga wayar ka za a ce wai ka mutu. Amma saɓanin haka nan ne. Tsakanin da Allah ana samun canji na ɓangaren tsaro, musamman yankin mu akwai mutane da aka kawo masu kula daga Maiduguri da wasu wurare kamar security hakan nan, waɗanda suke gudanar da abubuwa sosai.
To alhamdulillah, mun gode ma Allah maɗaukacin sarki. Masu kallon mu da sauraron mu, nan za mu ji halin za mu shirin saboda lokacin da aka ɗiban mu filin ya kawo jiki. A madadin bakon namu, ni mai gabatarwa San Isa Jushi nake muku sallama irin na addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.